Assalamu alaikum warahmatullah. Mun kuma da ake dawowa da wannan sirri, wannan sirrin na jalba kadamushin sirri ne wadda ake samun manya-manyan kuɗaɗe ga mutanen da ba su da razani ko tsoro, kuma sirri ne wadda gaskiya ba a taɓa yin shi a ce ba a dawo da kuɗi ba. Wasu lokuta ma za ka ga an baka kuɗin da kai baka isa ka ɗauko shi da kanka ka dawo da shi zuwa gida ba. Amma sirri ne wadda gaskiya baya buƙatar mutum mai tsoro. Sirri ne wanda gaskiya hadiman sukan ɗan zo da abubuwa wanda ya zama na ɗaya na wannan. Sannan kuma hadimin idan ka ja sirrin sau uku, gaskiya daga nan duk lokacin da kake buƙatar wani kuɗi komai yawan shi zai zo ya ajiye maka. To yadda ake sirrin, akan samu faifai da ƙwarya da tardi, sai mutum ya tafi bayan gari haka da daddare bakin kogi, ba gulbi ba, bakin kogi. Idan mutum ya tafi bakin kogi zai je an so sallar isha ta yi mishi a gurin. To daga nan sallar isha ta yi mishi a gurin, daga nan zai ɗan kama wasu 'yan al'amura nashi ya yadda sirrin yake. Idan ya yi al'amuran shi ya gama, dama ya tafi da kaza da turare Binta Sudan ko kamfani. Idan ya je bayan ya gama wannan abu can cikin dare, in dare ya shiru, in gari ya shiru, to daga nan zai shafa wannan turaren, zai nafila raka'a biyu, fatiha, alam nashra, fatiha, idza ja'a ko abin da ya sauƙaƙa, sai ya yanka wannan kazar, sai ya ɗora ta akan wannan ƙwaryar da faifan, ko kuma ya ɗora ta akan faifan in ma faifan ne zalla. Ana tafiya da tabarmar kaba haka ko darduma ko wannan su yanayi ko kuma buzu, sai mutum ya zauna a kai. Idan ya zauna a kai zai kalli wannan ruwan, zai yayyafa wannan turaren a kan kazar. Bayan ya yanka zai ɗora ta akan faifan, ya sa farin ƙyalle sai ya rufe farin ƙyallen, sai ya ɗora kazar a kai. Idan ya ɗora kazar nan a kai, to shikenan zai zo ya kalli bakin ruwan, sai ya fara wannan lazumin: ya jalba kadamushin haza sadaqatun jajjajatin, ya jalba kadamushin haza sadaqatun jajjajatin, ya jalba kadamushin haza sadaqatun jajjajatin. To can mutum yana yi zai ga haske, gari ya mishi haske fayau. To daga nan dai alamu ne na ijaba da bayyanar hadimin. To kana cikin yin wannan abun, kana cikin yin wannan lazumin, can kuma za ka ga shi wannan hadimin ya zo. Idan ya zo shi zai fasa ruwa, sai ka ga sai ya jiƙe ka jagab. Wasu lokuta ma gaskiya hadimin nan har takan ɗauki mutum sai ya ɗaga ka sama sama ya sako ka a ruwan, ya kuma zo ya wannan ɗinka. Amma dai duk irin abubuwa ne kamar kana abu ne kamar mafarki dai ko wannan, duk ba gaske ba ne. Domin idan ya baka kuɗin za ka ga ko kaɗan ba ma ka jiƙe ba kwata-kwata, ba wani abu da ya taɓa ka. To haka ake yin lazumin. Can zai zo sai ka ga sai ya fara dafe kazar ya ɗauka, sannan zai ajiye maka jakar. Mafi ƙarancin abin da yake a cikin jakar nan daga miliyan 300 ne zuwa miliyan 350, sai kuma miliyan 30. In kuma aka yi ƙarancin akasi yakan ba da miliyan 15 ko miliyan 3. Wannan sirrin ba a gwada shi a yi bai dawo ba. Kuma a yaƙuri kwanaki da aka sayi sai da muka bi takardar sai muka ga ana amfani da turaren Maimuna ake ɗan ɗigawa a cikin Binta Sudan ɗin ko kuma Iblis, sabida in an sa wannan turaren aka shafa shi a jiki lalle baya wannan harigidan da hayaniyar da yake. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi na samun kuɗi. Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma da aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanan Zaria.